Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai muna 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu ne, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda huɗu, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai, a shafi na farko, kamar yadda muka sani, gagarumin muhimmin taron muhawara shi ke ci gaba da ɗaukan hankali yayin da ake kan haɗa sakamakon wannan taro a yau ɗinnan. Muhammad Ataka ya faɗa kuma ya sake faɗa, a don haka a yau ma zai sake faɗi domin zai gutsuro kaɗan bisa abin da ake nan ana tattaunawa a cikin wannan zauren taron, domin al'umma su fahimci inda aka sa gaba a cikin wannan taro. To kaji, a shafi na biyu Muhammad Ataka ya gangara ƙetare inda ya muhimmin tsokaci akan taron haɗin gwiwar ƙasashen Afirka, wato AU, wanda aka yi shi a Addis Ababa a wannan mako da ya gabata. Wannan zaman taro da ya wakana, sannan kamar yadda muka sani, an haramta wa ƙasashe biyar shiga cikin wannan taro. Wayannan ƙasashe dai su ne Nijar, Mali, Burkina, Gabon da ƙasar Gini. Tabbas Muhammad Ataka na ɗauke da wani sharhi na musamman bisa wannan taro da aka yi, za kuma ku ji shi a cikin filin Tokaji. A shafi na uku har ila yau dai Muhammad Ataka na ƙetare inda ya sake gangarawa ya dira akan gwamnatin Donald Trump da ke ƙasar Amurka, inda yake nan yana girgiza haɗin gwiwar ƙasashen Turai bisa irin matakan da yake nan yana ɗauka. Za ku ji bayanin Muhammad Ataka bisa mulkin Donald Trump a yau, wanda ya kawo sauye-sauye da dama bisa al'amarin haɗin gwiwar ƙasashen Turai. To kaji, a shafi na huɗu, wanda shine ƙarshe, Muhammad Ataka zai rufe da ƙasar Democratic Congo, wato ƙasar Congo wacce take nan tana cikin wani hali na inna lillahi, wanda ƙaramar ƙasa take nan tana neman mamaye ta, wato ƙasar Rwanda, tare da haɗin gwiwar makircin ƙasar Faransa. To kaji, wa'annan dai su ne batutuwan da muke ɗauke da su kamar yadda muka saba a gaggauce cikin kowane mako tare da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a cikin filin Tokaji. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a gaggaucen domin jin cikakken shirin da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma kare mu da karewarsa. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Eto, shi dai yau dai take kariya ko ba gaskiya ba. Wannan zaman taron muhawarar da aka buɗa, wato kwamitoci da aka yi yau ne ya kamata su haɗu a cikin babban zaure dukkansu su ba da raskuna abin da suka tsaida. Abin da suka tsaida shine za a ɗauka jimilla a sa bisa kan kundi guda ɗaya a mika ma gwamnati. To kashi. Shi dai ga ababen da muka ji a kwanakin nan kishim kishim, saboda kun san ba sa fiddo sirri, abin da suka tsaida yawanci ƙananan kwamitocin nan ba sa faɗinsa. A ɓoye ne. Mukan gani a cikin kafofin labarai shugabannin ƙananan kwamitoci sukan fito su ba da ɗan bayani, amma ba sa faɗin abin da aka tsaida. Saboda abin da aka tsaida za a riƙe shi sai an kai ga babban taro wanda ake a yau a maika shi. To, ni dai a matsayina na ɗan gwagwarmaya, to kaji, ɗan ƙasa kuma wanda yake ba da gudunmawarsa, na faɗi kuma zan ƙara faɗi a yau.
Dai abin da ya sha mani kai shine ganin cewar duk abin da za a tsaida ya kasance an yi la'akari da wa'adin wucin gadi da za a sawa. Saboda ni dai ba na fatar ganin a yau an ce an yanke ma wannan sojojin gajeren wa'adi lokaci domin a yi maza a koma hanyar demokradiyya. Kuma ya kasance duk abin da zai fitowa a yau ya zamanto yana bisa kan hanya daidai da tafiyar da muke ciki a yau ta haɗin gwiwar ƙasashen nan namu guda uku AES, da kuma manufarmu ɗaya wadda muka sa a gaba, ita ce zuwa ga federation. Muna cikin confederation, ya kasance nan gaba za mu shiga federation. Kenan duk abin da za a tsaidawa ya kasance yana cikin wannan hanyar. Bayan haka nan na faɗi a ranar Subdu cikin filin Mu Lura Mu Gane. Ni dai a ganina ina fatar an yi la'akari ƙwarai kuma an yi nazari bisa ganin cewa an rage yawan jam'iyyun siyasa. A shekaran jiya ma na ji wani ɗan Nijar ya yi magana bisa kan cewa shi ma dai ya gani ya cancanta a rage jam'iyyun siyasa, idan ba a tsaida biyu ba a tsaida uku. Amma abin da zai kai mu jam'iyyun siyasa fiye da 150, wannan ina fatar wannan taron bai manta da wannan zancen ba. To kaji, saboda na taɓa gaya muku yawancin jam'iyyun siyasa shi ke kawo matsala, shi ke kawo wannan rabon kura da ake yi. Yanzu idan na ɗauki misali, na baku misalin wannan ƙasar da nake magana a nan, jam'iyyar siyasa guda biyu ce ke akwai. Ta uku ita ce independent, ba ma jam'iyya ba ce, kamar mutane masu zaman kansu independent ne, wannan ba a majin su. To, duk abin da kuma za a yi sai ka gani sun taru idan abin ya zamanto na kishin ƙasa ne, na ceton ƙasa ne, na tufa ma ƙasa asiri ne, sai ka gansu su wannan jam'iyyun guda biyu sun haɗa kansu. Kucece-kucece na tsakaninsu duka sun maida gefe ɗaya, sun sa ƙasarsu a gaba. Sabila haka ne to kashi nake fatar a ganina ni dai ya kasance an ce mana ai wannan zaman taron ya sa ya ba da ra'ayi na cewar a rage jam'iyyun siyasa. Saboda idan aka amince da dukkan sauran tsohon jam'iyyun siyasa da ke gare mu, wallahi kar ku yi mamaki gobe ku ga wa'annan da ba kwa so su komo, za ku ganin su kuma a filin siyasa, za ku ganin su a filin takara. Wallahi wannan tabbat ne. To kashi, idan dai aka ce su za su komowa kuma su ne za a amince da su, wannan zai maida mu a gidan jiya. Ko da yake na fidda shakka a wannan tafiyar da muke ciki a yau, da wuya wani mutum ya zo ya hau mulki a ƙasar Nijar ya juye ma 'yan Nijar hankali bisa kan irin abin da 'yan Nijar suka sa a gaba a yau, bisa kan abin da 'yan Nijar suka sa manufarsu a gaba suka gani bayan kusan shekara 2 a yau za a cewa ba a kai ba, amma 'yan Nijar na cikin mulki wanda yake ba su mamaki fiye da yadda ake tsammani. Kenan da wuya a yau a ga 'yan Nijar to kashi su amince da wata tafiya wadda za ta sha bamban da irin wagga da muke ciki a yau. Saboda wagga da muke ciki a yau tafiya ce wadda take nuna mana cewar mu fa wallahi ba talaka ba ne, ba matalauta ba ne, yanda ake gangamin gaya mana kulliyomin tun da aka rene mu, aka rene mu ana muna ƙarƙashin mulkin mallaka, haka ake gaya mana. Aka ce ai ku ƙasar ku ba talauciya ce, ƙasar ku ba ta da arziki, ba kwa da ilimi, ba kwa da ƙwararrun sojoji. To kaji allo a kwana a tashi a yau 'yan Nijar sun gani dukkan wannan ababen da aka yi ta sa mana a cikin kunnuwa. Wannan rudaɗin da aka yi ta mana, aka horar da mu tun da muka taso cewar ai mu matalauta ne, ai mu ƙasar mu ba komi ƙasa sai toka, Sai ƙura, sai laka, sai rairai. Wannan sojojin suka zo suka nuna mana cewar ai ba haka ba ne. Kenan a yau ɗan Nijar idansa ya buɗe. Yau ɗan Nijar ko na karkara ne ya san da cewa ashe dai inda ya yi ginin gidan nan nashi, ya gina gidan shi bisa kan arziki. Wataƙila a ƙasa akwai zinariya, akwai uranium, akwai man fetur. Yau duk ɗan Nijar ya sa wannan a ransa, ya kuma an waye masa kai cewar haka. Kenan to kashi da wuya a yau komi take zama idan gobe wannan bayan Allah suka saki mulki, duk wanda ya zo yana da aiki, saboda dole sai ya bi wannan hanya. Idan bai bi ba, idon kowa ya buɗe a yau. Shine suke cewa labu sanino zancen ƙasa ne. To kaji, zan tsaida a nan saboda ban san abin da aka tsaida ba, amma ni dai na faɗi ra'ayina. Amma kuma kamun nan, a shekaran jiya na ji wata sanarwa aka huddo wannan ambar ba a huɗu. Don me aka huddo ta a ƙarshe? Aka ce an huddo wani layin talho wanda mutanen karkara bayan Allah wanda ba sa iya kaiwa ga wanda ba su halarci wannan taron ba, aka ba da wani layi domin su ba da ra'ayinsu. To na ji wasu sun yi tsokaci, gaskiya ne, wannan layin da ya cancanta tun yau da wata 5 3 ya kamata a buɗa shi, saboda zai taimakon wannan zaman taro. Amma jiya kawai aka buɗe shi, shekaran jiya kawai. To ai kuma lokaci ya ƙure. A kwanakin nan ne to kashi a can Addis Abeba aka yi zaman taron waton haɗin kan ƙasashen Afirka, Union African. Abin da ya sa na ɗauko wannan zance shine cewar idan kuna tune, ƙasashe mu guda biyar aka hana ma shiga wannan zaman taron tun da muka yi juyin mulki. Su ne dai Niger, Mali, Burkina Faso, Gabon da Guinea. To lalle an yi juyin mulki, amma kuma ta kaka idan aka yi juyin mulki ƙasashen nan wanda suka yi juyin mulki ai ba Turawa ba ne suka zo suka yi juyin mulki, 'yan ƙasa ne suka yi juyin mulki a cikin ƙasashensu. Ku hana su su zo su yi magana, su faɗi ra'ayinsu, su faɗi dalilin da ya sa aka yi juyin mulki, amma sai ku amince a cikin zauren taron naku da Turawa. To kashi shima ina gaskiya a hana ma ƙasashe guda biyar saboda sojoji ne ke mulkin su, su zo su halarci taron su faɗi ra'ayinsu, alhali kuma an ba Turawa haɗin gwiwar Turai da Turawa dai ga suna a cikin zauren tattaunawa, kun mai da Afirkawa gefe ɗaya kuma kun kawo Turawa. Yanzu wannan ita ce ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka, ita ce ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen Afirka, Union African, inda za ku yi watsi da Afirkawa ku amince da Turawa. Shugaban ƙasa ɗaya ne fito yi magana, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Debi. To kaji a cikin jawabinsa ya gaya musu gaskiya, ya ce ku sake salo, ku shiga salo na neman haɗin kan ƙasashen Afirka, ku bar shiga hanyar neman tarwatsar da Afirka kuna mai da wasu gefe ɗaya. Muhammad Idris Deby ya yi kira a wannan lokacin ma inda ya ce ya kamata haɗin gwiwar ƙasashen Afirka su kawo ma ƙasashen Sahel taimako da goyon baya bisa kai irin gwagwarmayar da ake yi na kokowa da ta'addanci. Shi kaɗai ne na ji ya ɗauko wannan zance, sai kawai lokacin da yake rufe jawabinsa shi tsohon shugaban haɗin gwiwar wanda kwamishin kin wanga sunan shi wanga ɗan ƙasar Chadi ne shi ma, wai a ƙarshen maganarsa ya ce a tuna da ɗan kaso na Sahel. Ya ce a lokacin da muke nan muna da wani bawan Allah ɗan kaso na Sahel shine Bazoum. To wannan ba za mu dawo bisa kan wannan zance ba na Bazoum ɗan kaso ne, amma shi wannan tsohon sakataren sunan shi ne ya ɗan shafe min wallahi, ko gafarce ni, ɗan ƙasar Chadi. Ko ba gaskiya ba? Ya sabka. Yanzu ɗan ƙasar Djibouti shi ne ya ɗauki ragamar tafiyar da wannan ƙungiyar ta haɗin gwiwar ƙasashen Afirka. Allah sa zai yi tafiya daidai inda ya kamata, ya yi tafiya wadda za ta haɗa ƙasashen Afirka, amma wannan tafiyar ta ame da wasu ƙasashe gefe ɗaya, ni wannan abin shi ke bani mamaki. Idan aka ce ai juyin mulki, sai a mai da mutane gefe ɗaya, kamar dai shi soji ba mutum ba ne. Ni shi ne nake mamaki. Eh, sun yi juyin mulki, amma yawancin waɗanda suke cikin wannan zaman taron na haɗin gwiwar ƙasashen Afirka, juyin mulkin da suka yi ya fi ma na sojoji. Akwai waɗanda wa'adin mulkin su ya wuce, akwai waɗanda suke nan suna kashe mutane cikin ƙasashe, suka yi mulki shekara 30. Idan ka ɗauki Sassou Nguesso na ƙasar da Congo Brazzaville, ka ɗauki Kagame na ƙasar Rwanda wanda za mu dawo bisa kan zancensa, ka ɗauko Embalo, Embalo wanda ya kamata mulkin shi ya ƙare daga wannan wata ya kamata ya sabka, bai sabka ba, yana cikin wannan zaman taron. Kun amince da shi, ku amince da gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire wadda take nan tana neman wucin gadi. Ababe dai ga su da dama, amma to kaji sai ku ce a'a, wannan sojoji ne ke mulkin wannan ƙasashen, kun mai da soji ba komi ba. Ni wannan al'amari shine nake so Afirka mai da gefe ɗaya, inda soji baya da daraja. A ganin su 'yan siyasa, saboda 'yan siyasa ne duka suke cikin wannan zauren taron. Kulliyomin an mai da soji karan baya, an mai da sojin mutum kawai wanda baya da aikin komi sai sa tarayi, ya je da kimin diga ya yi gadin minister, ya je ya yi gadi tsare ƙasa, iyakar ƙasa. Haka kawai makaman da suka ba soji kenan. Amma soji ya zo ya jin mulki, menene me yasa ya ji mulki? Duka sojojin da suka yi juyin mulki akwai dalilin da yasa aka yi juyin mulki. To kaji, kuma dalilin ku kun san da shi a cikin haɗin gwiwar ƙasashen Afirka, ba ku kawo maganin rigakafin yin wannan abin ba. Amma ba kwa da kunya ko kaɗan, kirikiri da ranar tsaka firi falo sai ku amince da Turawa su zo zauren, amma Afirka ba su iya zuwa zauren. Ina amfanin wannan ƙungiyoyi? Sabilin haka ne jama'a, to kashi, mu ci gaba da goyon bayan haɗin gwiwar ƙasashen nan namu guda uku, saboda muna nuna tafiya wadda Afirkawa da yawa suke shawa a yau. Mun yi watsi da al'amarin Turawa, mun yi watsi da shugun shugula wanda Turawa suke mana a ƙasashenmu, mun yi watsi da wani makirci duka wanda zai sa a zo a ɗauki arzikin ƙasashenmu a shi amfani da shi a talautar da mu. Wannan ƙasashen guda uku mun sa haka a gaba. Sabili haka ne muke da farin jini a wasu ƙasashe da dama na Afirka. To kashi, shafi na uku, ita alkunutu da ake nan ana yi a ƙasashenmu, na fi da shakka ba Nijar kaɗai ba. Wannan roƙon Allah da muke nan muna yi bisa kan shugabanninmu da ƙasarmu, to kashi, wannan salloli da alkunutu suna nan suna abin yanzu ya kai inda ma Amurka ta shiga cikin hanya. Bayan da Faransa Allah ya tsine mata, Allah ya kawo dagargajiya tattalin arzikin ƙasar Faransa a yau tana nan kunya kawai take yi. Yanzu Allah ya kawo a nan Amurka wani sabon shugaban ƙasa wanda yake nana tuna sirri. Shugaban ƙasa wanda yake nan a yau ya ɗauki matakai da dama wanda suka dagargazar da al'amuran haɗin gwiwar ƙasashen Turai. Yau gwamnatin Trump ya kai Turawa suna hawaye, ya kai inda Turawa suke mamaki. To ku tashi wa mu yanzu abin ya kai inda yake, saboda to kashi, shi tsohon mulki na Joe Biden tsoho mulki ne wanda yake fidda kuɗi yana taimakon Turai, yana fidda kuɗi yana aikawa a ƙasar Ukraine domin a gallaza ma Rasha. Kuma wannan kuɗin wa ke ba da su? Mu ke ba da su. In nace mu, saboda mu ne ke aiki Amurka. A cikin aikin da muke muna biyan jangali Cikin jangalin da muke biya ne, jangalin 'yan ƙasar Amurka ne ake fudda kuɗin nan ana ba da, ana je ana kashe talaka, ana kashe mutane. Karewa da karo, gwamnatin Trump da ya zo ya ce ya tsaye da wannan. Ya aika ministan shi, prime ministan shi, ko ce vice president ake cewa, vice president. Ya aika shi a Turai shekaran jiya. Ya yi wani muhimmin jawabi gaban Turawa. Ya sa su kunya. Ya ce wace irin rayuwa ce kuke ciki? Kuna cewa wace irin demokrasiya ce kuke kullawa? Wani irin kare haƙƙin ɗan adam ne kuke yi a nan? Mutum ya fito ya yi magana, sai ku tashi kawai ku like shi ku hana shi. Duk mutumin da ya fito ya zarge ku, ya faɗi abin da kuke ba daidai ba, sai ku gallaza masa. Ya ce ku sake mataki, ya ce Amurka ta ƙare ka bau taimako ga komi, ya ce duk abin da za a yi daidai wa daidai za a yi. Idan kuka ba da $2, za mu ba da $2. Amma ba za ku tashi ku ba da $2 ba, mu mu ba da $10. Wannan ta ƙare. Suka yi shiru kamar an zuba musu ruwan sanyi. To kashi. Ya je ya gaya musu magana, saboda shi ma yana kamar mai gidansa Donald Trump, in yi hoto magana yake feto ta yake sosai, yake gaya musu magana. Karewa da karau. Ministan harkokin waje na ƙasar Amurka kuma Trump ya aike shi bisa kan al'amarin sassautawa tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine. An yi wata tattaunawa. Rasha ta aiko ministan ta na harkokin waje, shi kuma ministan harkokin waje na Amurka sun tayi sun gamu can ƙasar Makka, Arabi Saudiya. Babu Turai, ba a gayyaci ƙasashen Turai ba, ba a gayyaci Ukraine ba. Kenan Amurka ce da Rasha suke shawara a kawo ƙarshen wannan al'amari. To wannan ya ba Turawa, wato ya ba haɗin gwiwar Turai takaici, abin ya ba su haushi kamar mi, kamar su fashi. Menene wannan? Da mu ya kamata a yau, a yau Trump ya zo ya ci amanar mu. A'a, bai ci amanar ku ba. Ya ga irin makircin da kuke nan kuna yi. Ya ga irin kulle-kullen da kuke nan kuna yi a duniya, ba ma wai ƙasar Ukraine ba, a duniya. Saboda mu Afirka ku ne wato kuka kulla mana duk abin da muke ciki a yau, musibar da muke ciki a yau. Faransa da haɗin gwiwar Turai. An gaya musu gaskiya. Karewa da karo. A kwanakin nan wani a cikin majalisar dokoki na ƙasar Amurka ya fito ya tona sirri. Yanzu sirri ne ke ta hutowa jama'a. Kuna tuna a kwanakin nan da Trump ya sa hannu bisa kan kuduri na rufe wannan ƙungiyar mai kawo taimako da ake ce ma USAID. To ai majalisar dokoki sun tono sun gani, an yi bincike. Ashe duk kuɗaɗen da take ɗauka a cikin asusun ƙasar gwamnatin Amurka, asusun ƙasa da ake aika, ana aika su an ba da Afghanistan. An ba da Afghanistan. Ashe dai kuma ana kawo goyon baya ga 'yan ta'adda na Al-Qaida da kuma Boko Haram na Najeriya. Har ƙasar Najeriya ta fito, an wallafa fa. Wannan ƙungiyar da kuke gani USAID, wadda dai kuke nan kuna kuka wai an rihe ta, mai kawo muku taimakon alkama da dawa. Nan dai Amurka, majalisar dokoki ta fito ta yi magana, ta ce za a yi dogon bincike. Ashe duk kuɗin da ake ɗauka ana kai su za a yi bincike, har Najeriya za a je a yi bincike. Za a yi bincike kuɗin da aka ba Boko Haram, aka zuba wannan ƙungiyar ta ba da. To idan magabatanmu suka yi wani abu jama'a, kada ku yi mamaki. Kada ku yi mamaki. Wannan abu da ya zo a daidai lokacin da Abdurrahman Tchiani ya tashi ya kori Red Cross, Croix Rouge ko? To amma kun ga Amurka asiri na ta tonuwa kowace safiyar Allah. Trump har ya ce, abin da ya faɗi a kwanakin ya ce duk shugabannin ƙasashen Afirka da ke da arziki a nan Amurka, ƙarshen ta za a amsha a saida a aika ma ƙasashenmu kuɗi. Suna da arziki da dama a nan. Ƙarshen ta ya ce za a amsha kowace ƙasa a amsha aika ma asusun ƙasar. Allah sa ya haka. Ya ce kuma yawancinsu duka to kashi ɗiyansu ba sa karatu a ƙasashensu. Ya ce ɗiyansu da yawa suna aiko su a ƙasashen waje domin su yi karatu, alhali a gida ɗiyan talakawa ne ke karatu. Ya ce dan menene ku ɗiyanku ba sa karatu a can?
Sai ɗiyan talaka ko aiko ɗiyanku a nan. Jama'a, Trump fa ke magana. Kun gani ko? Wallahi jama'a, alkunutun mu ne take nan tana alkunutu ce take nan tana aiki. Saboda wannan mahaukacin shugaban ƙasar fa ababe da dama yake, wasu suna da muhimmanci kuma wasu ba sa da muhimmanci. Saboda haka wannan ababen da dama suke fitowa kwanan ga mu muna ganin su ne, muna gani anan, muna gani anan. Wallahi jama'a, Turai a yau ba sa kwana. Faransa ta rasa abin da take yi, duk hankalinta ya tashi. Karewa da karau, Trump ya tashi ya naɗa wannan mai kuɗin na duniya, kun san shi, shi ne ya yi motocin nan na batiri wanda suke aiki da electrico. Shi ne kuma ke da satellite kin nan, X kin nan, kun san shi, Elon Musk, mai ɗan asalin ƙasar Afirka ta Kudu ne. Kun san ya yi nisa ƙwarai bisa kan al'amarin na'ura. Gwamnatin ƙasar Amurka ta ba shi 'yanci ya shiga cikin sirrin ƙasar Amurka domin binciko makircin da aka yi. Yanzu yana nan ya ta binciko makirci da sirri da ababe da dama, kuɗaɗen gwamnati da ake ɗauka a sa su bisa kan wata hanya wadda ba daidai ba. Duk shi ya binciko wannan al'amarin ma na ganin wannan kuɗin da ake hudduwa a cikin asusun ƙasa ɗan ta'adda ake ba. To kashi shafi na 4, wata baiwa Allah ƙasa, ga ƙasa tubarkalla mai faɗi mai arziki, bakin duniya ya kamata. Amma kuma ba mamaki, Democratic Congo ƙasa ce wadda yawancin telefonkin da muke amfani da shi, ababen da ake amfani da su daga wannan ƙasar ce ke fitowa. Ƙasa ce wadda Turawa ba sa kamna su ga kwanciyar hankali ko kaɗan, saboda duk abin da ke tafiya a duniya daga ƙasar Congo yake fitowa. To amma suna amfani da wata ƙaramar ƙasa makwabciya, ita ce ƙasar Rwanda, musamman shugaban ƙasar Rwanda. Wannan mutumin da shi ake amfani. Ƙasar tasa ‘yar ƙaramar ƙasa ce fa, ba ta da girman komi, billahi lazi. Girmanta duka kamar jihar Dosso za ka ɗaukar ta. Ka ɗauki jihar Dosso, ina ji girmanta. Miliyan 17 ɗan adam ke lumfashi a ciki. Ƙasar ta karamce ƙwarai. Ita kuma Congo Democratic ɗan adam miliyan 102 ke akwai. Amma wannan ƙasar a yau tana nan ta tada ma Congo hankali. Har sun aika sojoji sun gama kai da 'yan ta'adda, sun kama birane guda uku manya. Kuma wannan biranen da aka kama na iyaka su ne nan ne addu'a arziki. Yanzu manufar Turawa shine ganin wannan ƙasar an raba ta guda biyu, yanda suka ma ƙasar Sudan. Idan kuna tuni jama'a, to kashi. Yanzu ai kun san akwai Sudan Gusum, akwai Sudan ta Arewa. Haka suka tashi suka raba, haka suke tsatsaka Afirka su rarraba. Shine suke so su mana, mu kuma in sha ma Allahu mun kiya. Su yi amfani da wata karamar ƙasa kusa da mu. Idan kan loki misali yanzu kamar ƙasar Benin. Ƙasar Benin suna so su yi amfani da ita su zo a zo a takura mana. To ba ta yiwa. Mu muna da haɗin gwiwar ƙasashe uku a yau. Mu uku ne. Wannan makirci ne wanda Turawa suke nan suna yi. Amma kuma ita Congo da kanta, abin da ya sa shi shugaban ƙasar Rwanda yake yin wannan abin saboda ya samu darmin gindi, kuma ya samu munafukai a cikin sojojin ƙasar Congo Democratic da kansu. Yawancin kuma sojojin duka 'yan asalin waccan ƙasar ce ta Rwanda. To Rwanda tana buƙatar fili saboda ƙasar karama ce. Tana nan suna nan suna mamayewa, suna nan a raba ƙasar, a basu hili, a basu wuri. Mutane da dama ma suna cewa shi Kagame shine Netanyahu na Afirka. Kun san Netanyahu, Prime Minister Isra'ila. Kun san Isra'ila haka nan take yi, tana cin ƙasa, tana cin filaye na Palestina. Shine gare mu a Afirka a yau. Rwanda ita ce Isra'ila da Congo. Kagame shine Netanyahu a yau. Abin da yake nan yana yi neman wato guntsire wurare da dama a ƙasar Congo Democratic, amma kuma yana darmin gindin ƙasashe. Karewa da karau a yau, a shekaran jiya na ji labari, rahoto ya fito, ƙasar Faransa ita ce ma take goya mai baya sosai da ya kamata.
To gashi jama'a, ƙarshen shirin kenan, sai kuma ranar Subru idan Allah ya kai mu lafiya a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka daga nan Amurka. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.